Jihar Katsina ta yi nasara lokacin da ta kama waɗannan bayin Allah, ba ma kamar shi Lawal Izala. Akwai wani bidiyo wanda shi Lawal Izala ya fito a ciki inda yake zagin shugaban ƙasa, yana ƙunduma masa ashar da mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, akan cewa yana ta faɗan maganganu, yana zage-zage. Kuma wannan shine dalilin da ya sa aka gudanar da bincike, kuma Allah ya ba mu nasara da su wanda suka yi masa bidiyo, suka yi sharing, suka tura ta kafar yaɗa labarai ta sadarwa ta zumunci, cewa muna so mutane su sani cewa zagi ba ma na shugabanni ba, ko da wani ka zaga a ƙarƙashin dokar ƙasa a penal code laifi ne, kuma duk wanda ya aikata wannan za a kama shi, kuma an tabbatar ya yi za a gurfanar da shi a gaban shari'a domin ya fuskanci laifin da ya aikata. Amma magana a bakin mai ita tafi daɗi. Ina so za mu tambayi shi Lawal Izala mu ji dalilin da ya sa ya yi wannan. Malam Lawal, ya sunanka?
Lawal Abdullahi.
Ka kalli bidiyon. To, ga ka a headquarter 'yan sanda, laifin me ka yi?
Zagin Buhari da Masari ne.
Ya garin ya ka zage su?
A gaskiya abin da ya sa, na je ƙauye inda bisashenmu suke, na zo na iske makiyayin an yanka shi, an tafi da bisashen. Ina cikin wannan jirwayen na dawo, wannan bawan Allah ya tare ni, yana cewa, kai, ya ka ji gwamnatin tamu? Na ce, kai, ni wannan abu fa, ni na dawo daga rakiyar su gaskiya. Ka ji abin da na samu domin Allah. Ni yanzu na ma da ni ma aka yi ma wannan, to ba laifi. Kaga na samu matsala. Yanzu ba ni da wata madafa wadda zan yi. Kawai ka san ranar kure ba daidai, kawai sai na dinga zagi.
To gashi ka ƙuƙƙunduma ashariya ga shugaba Buhari. Shi ne ya sace maka busashen?
A'a.
To shi kuma gwamna fa?
Wallahi ba su suka yi wannan, rabon a yi ne kawai. Rabon a yi.
Malam, ya sunanka?
Wajiji Abu.
To me ya faru ga ka a headquarter 'yan sanda?
Ai wallahi, to sanadiyar dai nan Lawal Izala ya yi zagi, ni na yi bidiyo, amma ba na yi ta ba ne da sunan da Buhari da Masari ne in ci musu mutunci.
To me yasa da ka ɗauke shi yana zagi, ka ɗauke shi a bidiyo kuma har ka tura a kafar yaɗa labarai ta sadarwa ta zumunci?
Eh, ba ni na yi posting ba. Ni dai na san na yi bidiyo.
Wane ne ya yi posting?
Wa'anda suka yi, ai ka san bidiyon aka yi ta, akwai wa'anda aka tuttura ma haka. Wani Mai.
Waye ya tura? Kai ka tura?
Eh?
Kai ka tura?
Eh, ni na tura. To amma dai ka san kamar da aka aza hoton shi, ba ni na aza ba gaskiya, saboda ni Facebook ma ban taɓa posting ba tun da nake.
To a me ka tura? Wani ka tura a waya?
Eh, saboda ai inda muke zanne akwai mutum ya kai takwas ma.
To ka san cewa laifi ne a dokar da aka yi ta maganar laifuka na yanar gizo cewa ka wani ya aikata laifi ka ɗauka a bidiyo ka tura cewa laifi ne?
Gaskiya ban taɓa sanin ba ni haka ba, amma na san laifi ne. Gaskiya ban taɓa sanin amma ni haka ba gaskiya.
To mu je wurin bawan Allah. An ce a bakin shagonka aka yi.
Eh, ni ina cikin shago zaune, ina ta ɗan sai da kati na haka. To sai na ji hayaniya ta yi yawa, sai na hito. Ina buɗe na hito sai na ga tsakaninsu da shago na haka ya kai tazara 5. Na zama tsallaka kwalbati, yana mai bidiyo yana ta zage-zage. To iya wannan ne kawai na sani gaskiya, na koma cikin shago na ƙyale su.
To madalla, mun gode.